Amana ya ce ba dai 'yan Nijar ba, ku haɗa kanku da 'yan Algeria. Kun ce da kanshi ya gaya mu. Entre Niger ou Algeria, ya gaya mun, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ce kan mu yarda mai wata alaƙa da su, kuma wannan magana akwai ta. Da haka yanzu babu wani shugaban ƙasa wanda muka ce gashi ya zauna da shugaban ƙasa Alger bisa kan créer ɗin wani abu na cigaban ƙasar Nijar. Wane ne? In ba ma mulki 'yan tarayya ba da suka zo da mutunci suka dinga shiga ƙasar Algeria, su shugabannin na tarayya. In ba 'yan tarayya ba da suka zubda man mutunci, wai har Alger ta ɗauko motoci na sojojinta ta shigo cikin désert ɗin Nijar tana patrouille. Ta yaya? Ha? Yanda 'yan tarayya suka zubda mutuncin su, haka suka so su zubda mutuncin ƙasa, su zubda mutuncin soji. Wai mu cinci wai mota Alger a cikin garinmu har Arlit wai tana patrouille. Ko kuma ce 'yan Nijar en 2019 jusqu'à 2020, jusqu'à 2021, ha? Har jusqu'à 2022 sun dinga mama wannan abun. To talakawan Nijar, billahi allazi la ilaha illa, kowa tsaya da kafar Nijar. Talakawan Nijar, maza da mata, manya da yara, ku yi haƙuri. Yanda muke da imani da soyayyar manzan Allah, wallahi ku yi haƙuri ku tsaya Nijar. Alger babu abin da ta isa ta ba mu wanda Allah bai ba mu ba. Alger babu abin da ta isa ta yi ma Nijar ko Mali ko Burkina wanda Allah bai ba mu ba. Dan ka wa man qadar Allah haqqa qadari, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kuma in wani abu take alfahari da shi, Allah ya ce inna Allah, shi Allah, la yakfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai. Allah bai tsoron kowa a cikin sammai da kasai. Kuma ya ce huwa allazi yusayyirukum fil arham kayfa yasha, la ilaha illa huwal azizul hakim. Lokaci ne duk wanda ke kulle kulle kan Nijar na munahuci ko Mali ko Burkina, kan shi zai kare, kan shi zai kare. Mu alfaharin mu, ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ne ya ce mana fad'uni listajaba lakum. Da haka kullum tun daga porton zuwa civil addu'a ce. Kuma duk wanda ya ce yana da ƙarfi, bismillah, ga shiga addu'a. Don haka Nijar sai dai Allah, Nijar sai dai Allah. 'Yan Nijar, ku yi haƙuri ku tsaya Nijar. 'Yan Nijar masu shiga Algeria, wallahi ku yi haƙuri ku tsaya Nijar. Kuma Alger ta yi haƙuri ta ga ci gaban da Allah ya ba mu. Ma'adanan da Allah ya ba mu cikin ƙasa, Alger ko rabin shi tana da. Dan ta haɗa kai da wasu munafukan ƙasashe ire-iren su Amerika da Faransa a ɓoye, ko ta azaba ba sani ba. Shine take yi mu wajen Musa, wajen Musa bai cin sojojin Niger. Dan kowa ya kama jikin shi. Ƙasa yanzu fondation yake na ƙasa, yanzu tsaro yake na ƙasa, albarka Annabi Muhammadu. Kuma ƙasa za a gina ta. Kuma duk duniya ba mu ebe mu kowace ƙasa walla ba, babu ƙasa da ta isa ta ma Niger barazana, babu ita, mu ƙyale ta, babu. Ba wai Alger ba. Kuma Allah ya isa tsakaninmu da duk ƙasar da ta ci amana ta yi Nigeria. Kuma 'yan Nijar, kowa ya tsaya ƙasar shi. Wannan yankin na abin da ya shayi masu yi bara a Nijar, a ƙarasa kwantarolin kansu. Kowa ya haƙuri ya tsaya ƙasar shi. Duk wanda ya san yana yi bara, ya tsaya gida ya noma da kiwo, a ƙara gina ƙasa. Bara zub da mutuncin mu ne 'yan Nijar, ba mu san wannan ba in ba mulkin 'yan tarayya ba. Da haka.